Wanda ya kiran sallah sannan ya yi iƙama ga kowace sallah daga cikin salloli guda biyu, shine magariba da isha, a nan Muzdalifa. Na'am.
حدثنا عمرو بن خالد حدثنا زهير حدثنا أبو إسحاق قال: سمعت عبد الرحمن بن يزيد يقول: حج عبد الله رضي الله عنه فأتينا المزدلفة حين الأذان بالعتمة أو قريبا من ذلك.
Wannan hadisin Amr bin Khalidin kenan, wanda ya ɗaga shi zuwa ga babban tabi'in nan Abdurrahman bin Yazid. Abdurrahman bin Yazid yake cewa Abdullahi ibn Mas'udin ya yi hajji. Fa atainal Muzdalifa, dan haka sai muka zo Muzdalifa, wannan ku zamanin Sayyidina Usman ne. Muka zo Muzdalifa hinal azani bil atamati, ma'ana lokacin sallar isha yayi. Yawwa, muka zo lokacin da sallar isha ya shigo, kamar lokacin da za a kira za a yi sallar isha ya zo. Na'am.
أو قريبا من ذلك.
Ko kuma a'a, kusa da lokacin sallar isha, dab da wuyan shafa'i muka zo Muzdalifa, in ji shi Abdurrahman.
فأمر رجلا فأذن وأقام.
To da muka zo sai Abdurrahman, shi Ibn Mas'udin, sai ya umarci wani ya yi kiran sallah, da yi kiran sallah kuma ya umarci shi kuma da ya yi iqama.
ثم صلى المغرب.
To kuma sai ya sallaci sallar magariba.
بعدها ركعتين.
Yawwa, wasallabat.
وصلى بعدها ركعتين.
To bayan sallah yayi magariba kuma a bayanta kuma sai yi sallah raka'a biyu ta nafila, shi Ibnu Mas'udin.
ثم دعا بعشائه فتعشى.
To daga nan kuma sai ya kira da a kawo masa abincin darensa, shikenan ya dan ci abinci kuma.
ثم أمر أرى رجلا.
Rajulan. To shi ya ce sannan sai umarni ya umarci shi nan Amr bin Khalidin, shi ne yake shakku a cikin wannan ruwa, ya ce ina zaton wani mutum ma ya umarta, kamar ya manta mutumin shi nan. Yawwa, kamar wani mutum ya umarta. Yawwa, yana ta sun ce ko kamar ko alƙamati ne. Fa'azzana, shi sai ya kuma yin kiran sallah kuma yi wata iƙamar ta sallar isha.
فأذن وأقام. قال عمرو:
Amr ya ce, shi ne shekun Bukhari kenan.
لا أعلم الشك إلا من زهير.
Ya ce ina da tamfashi wannan shekun fa daga Zuhairu ne, shi yake shakku.
ثم صلى العشاء ركعتين.
To daga nan kuma sai Ibn Mas'udin sai yi sallah raka'a biyu.
فلما طلع الفجر.
Yi falan ma ɗala alfajaru, yayin da alfajir kuma ya keto.
قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يصلي هذه الساعة إلا هذه الصلاة.
Hmm? Ya ce yayin da alfajir ya zo sai ya ce haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallam baya yin sallah a irin wannan lokacin illa hadhihi salata, sai dai ko wannan sallah.
في هذا المكان.
A wannan guri, ma'ana a Muzdalifa, alfijir yana ketowa ake yin asubahi, ba lokacin da aka saba yin ta ban alfijir ya keto a ɗan jinkirta bacin an yi raka a alfajira sannan kuma a yi ta. To har ma suna cewa alfijir ɗin ya keto ko bai keto ba. Na'am, to shine Ibnu Mas'udin sai ya haka.
قال عبد الله:
Ana Abdullahi ibn Mas'udin ya ce
هما صلاتان تحولان عن وقتهما.
yake ci waɗannan salloli ne guda biyu da ake musunya su gabarin lokutansu.
صلاة المغرب بعد ما يأتي الناس المزدلفة،
Ya ce ta farko ita ce sallar magariba. Kaga sallar magariba tun a hanya lokacin ta ya shigo, amma ba za a yi ta ba sai an zo Muzdalifa.
والفجر حين يبلغ الفجر.
Da kuma sallar asubahi lokacin da alfijir yake ketowa.
قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفعله.
To Ibnu Mas'udin da ya gama wannan sai yake cewa na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fa'aluhu, yana aikata wannan. Yawwa, to shine malamai suka ce kaga idan ka duba za ga hadisi wanda muka gabatar a baya, wanda yawanci duk marwaita hadisi sun fitar da hadisin, kaga hadisin Ibnu Umara cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Muzdalifa an haɗa magariba da isha a nan Muzdalifa. Yawwa, kowace sallah an yi ta da iƙamata, wallam yusabbih bainahuma, amma bai yi nafila tsakaninsu ba.
An fahimta?
نعم.
Wala ala isru kulli wahidatin minhuma, sannan a bayan kowace ma ba a yi nafila ba, bayan ishan ma ba a yi nafila ba, bayan magariban ma ba a yi nafila ba. Haka ya zo a cikin hadisin Ibn Umara. Nan kuma kaga shi kuma wato Ibn Mas'udin da ya zo yi nafila tsakaninsu, sannan kuma kowace mata kiran sallah, wadda a wata ruwayar ta hadisin Jabiru, ina zaton shi hadisin Jabiru na ruwayar Musulmi, an yi kiran sallah amma kuma ba kafin magariba aka kiran sallah. A wannan ruwaya abin da ta bayyana kenan, sannan kowace sallah aka yi mata iqamata. To nan kuma Ibnu Mas'udin da ya zo kowace sai yi mata kiran sallah kuma ko ta iqama, da ya gama ya ce haka na ga shugaba yayi. To shine suka ce idan yana nufin duk aikin nasa, har cin abincin da yayi, har sallar da yayi ta nafila ba tsakaninsu, to kaga hadisin ya zama marfu'i kenan ko? Ya zama marfu'i kenan. To shi yasa sai malamai suke cewa shi wannan da yake cewa na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi, yana komawa ne zuwa ga yin jam'in tsakanin sallolin. Tun daga ruwa can ingantacciya ai ta tabbata da shugaba aka zo ba a yi nafila tsakaninsu ba. Yawwa, to shine kaga shine nan wajen dai abin da ya zamo shine kaga abin da malamai suka ce ya nuna kenan in an zo Muzdalifa a haɗa sallolin nan guda biyu. Yawwa, ya zama an haɗa su kuma kowace za a yi mata iƙama. An fahimta? Yawwa, to shine.
باب من قدم ضعفة أهله بليل ويقفون في المزدلفة ويدعون.
Yake babi kenan wanda ya gabatar da raunana daga cikin ahalinsa bilailin da daddare, fa yaqifuna bil Muzdalifa, da ya zamo wanda sun tsaya a nan Muzdalifa su yi addu'a, wa yuqaddimu kuma ya gabata iza gabal qamaru, a yayin da wata ya buya, shine kamar lokacin da ya kai kamar farkon sulusin dare na farko kenan. Na'am.
حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال صالح: وكان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقدم ضعفة أهله فيقفون عند المشعر الحرام بالمزدلفة بليل.
Shi wannan babin wato bayanin da yake so yayi shine an sani abin da ya tabbata a sunna lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Muzdalifa, an sauka a Muzdalifa, da aka sauka a Muzdalifa aka kwana a Muzdalifa, aka yi sallar asuba a nan. Ana yin sallar asuba kuma daga baya kenan aka to mash'arul harami. Da aka zo nan mash'arul harami shikenan a nan aka tsaya a nan wajen sai da gari ya buɗe tukunna kafin rana ta kullu, shikenan kuma aka zo aka yi jifa. Kaga sai da safe aka zo aka yi jifa. To shine nan wajen Imam Bukhari ya kawo ma babi cewa yaya kuma hukuncin wanda ya zamo ya gabatar da wanda suke raunana kamar mata da yaran ƙanana ko kuma dattijai wanda suke ba za su iya shiga turmutsutsu ba, wannan a gabatar da su da daddare tun cikin dare su baro Muzdalifan, shikenan fa kufuna su zo nan mash'arul harami, shine fa kufuna bil Muzdalifa, su zo nan mash'arul harami su tsaya, ko wani wajen ba nan ba su zo su tsaya. Sun baro kaga filin Muzdalifa da daddare, idan su zo su yi addu'a, yawwa shikenan kuma su ma gabatar da jifansu. Iza gabar wace wannan duk idan ya zamo wata ya buya yayin da dare ya raba kenan ya kai tsakiya za su yi haka. Na'am, to shine kawo hadisin Yahya bin Bukairin ya daga shi zuwa ga Abdullahi bin Umar, yake cewa Abdullahi bin Umar ya kasance muje yuqaddimu ba'afata ahlihi, yana gabatar da wanda suke raunana a cikin ahalinsa kamar mata da yara ƙanana da wanda suke dattijai.
ويقفون عند المشعر الحرام بالمزدلفة
To in suka fito sai su tun tsakiyar dare sai su fito daga nan mash'ar daga Muzdalifa sai su zo mash'ar haramu su tsaya.
فيذكرون الله عز وجل ما بدا لهم.
Da kenan sai su zo su yi ta ambatan Allah gwargwadon abin da ya sawwaka gare su.
ثم يرجعون قبل أن يقف الإمام.
Sun yawa, sannan kuma sai su juya Zuwa Mina tun kafin liman ya zo, shi Imamu Amir Alhajji ya zo ya tsaya a nan mash'ar harami.
وقبل أن يدفع.
Ila Minan, kafin kuma ya tafi zuwa Mina.
فمنهم من يقدم منا لصلاة الفجر.
A cikinsu su wayannan raunana akwai wanda yake zuwa Mina lokacin sallar asubahi.
ومنهم من يقدم بعد ذلك.
Akwai wanda kuma sai bayan sallar asubahin tukunna zai zo Mina wajen jifa.
فإذا قدموا رموا الجمرة.
Kuma idan sun zo nan Mina din, shikenan sai su jifan Aqaba, tunda dama a wannan ranar Jamratul Aqaba kawai ake jifa a wannan ranar.
وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول:
Ibn Umar ya kasance yana cewa
رخص في أولئك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
su wanda suke raunana, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi musu rangwame. Yawwa, idan sun zo Muzdalifa, in sun zo Muzdalifa, to shikenan yayin da kamar dare tsakiyar dare, to wanda suke raunana da mata wanda ba za su shiga cikin turmutsu ba, kar su ce sai da safe. An musu wato rangwame su baro Muzdalifa su to nan Mina su zo su jefa Aqaba. Muje.
حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم من جمع بليل.
Wannan kuma hadisin Ali bin Abdullahi al-Madini ya ɗaga shi zuwa gare Ibn Abbas, yake cewa ina daga cikin wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sa suka gabata, suka yi gaba a daren kwana a Muzdalifa, a cikin wanda suka raunana a cikin ahalinsa sallallahu alaihi wasallama. Lokacin Ibn Abbas ai kaga yana cikin shekarun tasowa, to shi sa suka ce raunana da tsofaffi in dare ya raba, yawa lokacin da za a ce gabal Kamaru, kamar kaga lokacin sulusin dare na ƙarshe ya shigo, za su iya baro Muzdalifa, shikenan sai su zo ne sai su zo su to ne sai su jifan su. Muje.
حدثنا علي حدثنا سفيان قال: أخبرني عبيد الله بن أبي يزيد سمع ابن عباس رضي الله عنهما يقول: أنا ممن قدم النبي صلى الله عليه وسلم ليلة المزدلفة في ضعفة أهله.
Shine kuwa? Yawwa, in ji ai mun karanta shi ko? Yawwa, yake cewa ina da hadisin Ibn Abbas, ya ce ina daga cikin wanda shugaba ya gabatar da su a daren Muzdalifa a cikin wato raudana a cikin ahalinsa. Shi wancan shi ma ni Ibn Abbas yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aika mu min jam'in daga Muzdalifa, mu fito daga Muzdalifa mu tafi Mina bilelin da daddare. Na'am.
حدثنا مسدد عن يحيى عن ابن جريج قال: حدثني عبد الله مولى أسماء عن أسماء أنها نزلت ليلة جمع عند المزدلفة.
Wannan kuma hadisin Musaddad ne, yawa ya ɗaga shi zuwa ga Sayyida Asma'u ya Sayyidina Abubakar Siddiq cewa ta fito aikin hajji, nazalat lailatu jam'i inda Muzdalifa, a daren da ake kwana a Muzdalifa ta zo ta sauka a nan Muzdalifa. Na'am, faqamat tusalli, dan haka Sayyida Asma'u sai ta tashi ta dinga sallah da daddare.
قامت تصلي فصلت ساعة.
Shi dan haka ta yi sallah wata sa'a wani ɗan lokaci.
ثم قالت: يا بني،
Sannan ta ce: ya kai ƙaramin ɗana, wai shin wata ya ɓuya ne?
هل غاب القمر؟
Lokacin da za a ce wata ya ɓuya, lokaci ya yi ne? Lokacin ya yi?
قلت: لا.
Shi kenan shi maula a sama maulanta sai yake cewa shine Abdullahi ya ce ala, ai lokaci da saura tukunna.
فصلت ساعة.
Yawwa, shi kenan sai ta ci gaba da sallah.
ثم قالت: هل غاب القمر؟
Sannan ta kuma cewa hal gabal Kamaru, shin wata ya ɓuya ne? Ma'ana lokacin da zai zama wata ya ɓuya kamar sulusin dare na ƙarshe ya shigo?
قلت: نعم.
Sai ta ce na ce a'a.
قلت: نعم.
Sai na ce na'am, ta ce ila gabal Kamaru, lokacin da za a ce wata ya ɓuya lokaci ya yi.
قالت: فارتحلوا. فارتحلنا.
Shikenan sai ta ce to shikenan ku fito mu tafi. Falta hanna ce sai muka tafi.
ومضينا حتى رمت الجمرة.
Ta ce muka zarce har muka je muka jefi Jamratul Aqaba.
ثم رجعت فصلت الصبح
Sai bayan ta jefi Aqaba tukunna sannan ta dawo ta sallar asubahi fi manziliha a mazauninta.
وقلت لها: يا هنتا،
Sai na ce da ita ya hanta, ke waccan, ya wacce.
ما أرانا إلا قد جلسنا.
Sai take cewa to ni fa ina ganin ba mi gaggawan yin sammakon kuwa yin jifan nan ba kuwa.
قالت يا بني.
Akan lokacin da ya dace mu yi shi. Sai ta ce ya kai ƙaramin ɗana.
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن للزئر.
Ya ce to ai baka sani ba, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi izini ga mata waɗanda suke ake ɗaukansu a cikin darbuka wanda suke raunana ana ɗaukansu, shugaba ya musu izini.
حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان حدثنا عبد الرحمن وابن القاسم عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها
Muje.
قالت استأذنت سودة النبي صلى الله عليه وسلم ليلة جمع.
Yake daga sai da Aisha take cewa haƙiƙa ita ma sai da Saudatu, ɗaya daga cikin ummul mu'minina, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina, take cewa ta nemi izinin shugaba sallallahu alaihi wasallama a daren kwana a Muzdalifa, shine lata jam'in, wa kana saqilatan sabdatan, ta kasance kuwa mace ce wadda take a ce kamar wanda bashi da kazar-kazar haka, yawa ta mai nauyin kamar jiki haka, Allah ya ƙara mata yadda.
وقالت فأذن لها.
Fa azina laha, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama yi mata izinin haka. Kaga yi mata izini tun dare ta fito daga Muzdalifa, shikenan ta je Mina, ta je ta yi jifanta. Shi yasa maganganun malamai yake da yawa akan shin akan wannan. Kaga mu annan mazhabar Malikiya sun tafi akan cewa ita Muzdalifa saukar shine wajibi. Idan alhaji ya to daga Arfa ya zo Muzdalifa, to ya sauka din shine wajibi. Dan in bai wannan saukar ba, to sai ya ba da jini, sai ya yi yanka. Amma in ya sauka ya zamo kuma ya zauna amma bai kwana ba, to ba za bai bar ya gabatar da abin da yake wajibi. Yawwa, saboda kuma kaga akwai hadisin da Abu Dawud ya rawaito na wanda daga hadisin sai da Aisha take cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama arsala Umma Salama ta lailatin nahari faramat qabla al-fajr summa afadat. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura sai da Ummu Salama a daren, a wannan dare na babbar sallah, tun dare ta bar Muzdalifa, shugaba ya tura ta, shikenan ta je ta yi jifanta, kuma ta tafi ta yi tawaful ifada, ta yi jifan da daddare. Shi yasa shi Imamu Shafi'i ma a gurinsa idan dare ya raba aka kai tsakiyar dare, babu laifi alhaji zai iya tafiya, shikenan sai ya je sai ya jifansa idan dare ya raba, saboda wannan hadisin a gurin shi Imamu Shafi'i. Yawwa, to shi kuma a gurin nan mu nan Malikawa ne, ko da mutum wato ya tafi da daddaren, mu a wajen Imam Maliku da Abu Hanifa, to babu dama ya yi jifa sai in alfijir ya keto a gurin su Malikawa. Yawwa, to shine. Amma shi Imam Shafi a gurinsa za ka iya tafiya da daddare ka je ka jifan kafin bullowa alfijir, saboda umarnin da aka yi wa Ummu Sulama. Sun yi jam'i tsakanin hadisin Ibn Abbasin da shi hadisin Ibn Abbasin da hadisin sai da Asma'u. Kaga ita ma da daddare aka tafi ta je ta gabatar da jifanta. Yawa, sai suke ganin shi wannan kamar abu ne wanda yake alal istihbabi, kamar shi a tsaya din sai da daddare kuma sai rana ta fito din za a je za a yi jifan. Sai suka ɗauki wannan akan cewa wannan alal istihbabi shine abin da ya fi kyau, amma an yi kafin daren ma yayi. Yawa, kaga sanda muka je muka fita aikin hajji da shi tura mu aikin hajji da Saidi Malam Mahadi da Malam Mai Ashafa da Saidi Tahami da Saidi Nasiru, haka muka yi. Yawa, kusan saboda wasu 'yan dalilai haka da daren muka fita. Yawa, hawa suna cewa to ya za in fita da daddare ba mu bari mu kwana ba? Na ce ai babu ko ma iya fita da daddare. Yawa, da na ga tsakiyar dare yayi, na ce a kawai kun fito mu da daddaren, wanda kuma sai dab da asuba din muka zo Mina, saboda a lokacin muna tare da baban Mahadi, ga ɗan raunin jiki haka. Wasu na cewa ai sai an kwana, ce a'a ba za mu kwana ba, mun ka tsaya mun kwana muna tare da babanmu, kuma gashi ga yanayin jiki ba kamar mu ba a lokacin.
Yawwa, to kafa haka muke tsakiyar daren muka fita muka je muka gabatar da shi ba kuma da muka faka sai muka ga amfanin haka. Da mun tsaya wannan lokacin shi malam zai zama an shiga damuwa yanayin jiki a wannan lokacin. Yawwa, wato duk abin da za ka duba za ga ita shari'a a kowane lokaci tana mafita take kawo al'umma. Yawwa, babu tsanani a cikin shari'a. Inna dina yusrun walan yushada hadha dina ahadun illa galabahu wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Ubangiji bai sanya kunci a cikin addini ba, babu kunci a cikin addini. Yawa, addini sauƙi ne da shi, inji shugaba sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai tsananta a cikin addini face addini ya rinjaye shi. Yawa, duk inda kake ganin wato kunci ya faru ko tsanani, to shari'a tana nema mutane mafita. Shi yasa ke wato akwai wata ka'ida ta masu usul fiqh, la takalifa illa bi maqdurin. Yawa, yawanci duk abubuwan da zaka ga shari'a, mafi yawan abubuwan da shari'a za ta kallafa ma ta ce ma dole sai ka yi, to zaka ga abu ne wanda mutum zai iya yin su. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shari'a ba ta dora wa mutum abin da zai yi ba, in dai kuma ba wasu 'yan ɓangaren akwai wasu 'yan maganganu akwai wasu ɓangaren kuma haka. Yawwa, amma mafi aksarin hukunce-hukuncen shari'a da shari'a ta ɗora ma, za ka ga sai abin da za ka iya. Yawwa, in dai ba irin abubuwan da aka sanya su da wani sharaɗi ba. Akwai abin da shari'a za ta kawo ta sanya sharaɗi, in abu kaza ya faru to za ka yi kaza. Yawwa, in abu kaza ya faru za ka yi kaza. In abu kaza bai faru ba to in ban da wa'annan abubuwan su ake ce musu at-takaliful wadi'i. Yawwa, amma in ba su ba yawanci duk abin da aka dora ma to zaka ga abu ne wanda zaka iya, babu kunci a cikin shari'a. Na'am, to mu je.
حدثنا أبو نعيم حدثنا أفلح بن عبيد عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت: نزلنا المزدلفة فاستأذنت النبي صلى الله عليه وسلم سودة أن تدفع قبل حدمة الناس.
Wannan hadisin Abu Nu'aymin kenan ya daga shi zuwa ga Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa mun sauka a Muzdalifa. Shikenan sai da Aisha take cewa sai na nemi izinin, sai Sayyida Saudatu ta nemi izinin shugaba sallallahu alaihi wasallama
أن تدفع قبل حدمة الناس.
Ta tawo ta baro Muzdalifa tun kafin a to a samu kamar matsatsi na mutane, shine turmutsutsu.
وكانت امرأة بديئة.
Ta kasance mace ce wadda take baɗi'atan, kamar ka ce mutum mara kazar-kazar haka.
فأذن لها.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama yi mata izini.
فدفعت قبل حدمة الناس.
Da aka sai ta baro ta to daga Muzdalifa tun kafin a samu turmutsutsu.
وأقمنا حتى أصبحنا.
Sai da Aisha ta ce mu kuma muka zauna a nan har sai da muka wayi gari. Kasan sai da Aisha tana da tsananin kwaɗayi akan aikin alheri, tana ganin ga ta ga shugaba, ba za ta bar shugaba ba. Yawwa, kuma kaga annan lokacin duk ta fi su ƙarancin shekaru. Yawwa, ta fi su ƙarancin shekaru. Ita kuma sai da wato su dukkaninsu sun ɗan manyanta. Na'am. Mu je.
حتى أصبحنا.
Ta ce har sai da muka waye gari mu a nan Muzdalifa, sun madafa ana bi dafi'ihi, sannan muka to da to lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya to ya nufo Mina.
فلأن أكون استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما استأذنت سودة أحب إلي من مفروح به.
Ta ce wallahi in zamo na nemi izinin shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar yadda sai da Saudatu ta nemi izini, ni ma shi yafi soyuwa gare ni daga dukkan wani abu da zan farin ciki da shi.
باب من يصلي الفجر بجمع.
Yace babi kenan kuma wanda ya sallaci asubahi bi jam'in a nan Muzdalifa.
حدثنا عمر بن حفص بن غياث حدثنا أبي حدثنا الأعمش قال: حدثني عمارة عن عبد الرحمن عن عبد الله رضي الله عنه قال: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة بغير ميقاتها إلا صلاتين.
In ji wato Abdurrahman bin Yazidi daga Ibn Mas'ud yake cewa ban ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sallaci wata sallah ba a lokacin da aka saba yin ta ba sai wa'annan salloli guda biyu.
جمع بين المغرب والعشاء.
Ya haɗa tsakanin magariba da isha.
وصلى الفجر قبل ميقاتها.
Sannan kuma yi sallatu al-asbahi kafin lokacinta da aka saba yinta, ba wai kafin shiga lokacinta ba, lokacinta ya shigo. Don wasu suna cewa ko alfijir ya keto ko bai keto ba fa. Yawwa, saboda yana ketowa aka yi sallah asubahi. Wasu suka ce an yi haka ne saboda a to don a zo Muzdalifa a gabatar, a ci gaba kuma da gabatar da manasikul hajji. Yawwa, a zo nan mash'ar haram, daga nan kuma a wuce Mina. Yawwa, to saboda wannan hadisin ne kamar su Hanifawa sai suke ganin cewa wato yin sallar jam'i da ake haɗa, kamar a haɗa magariba da isha ko azahar da la'asar a cikin halin tafiya, su Hanifa su suke ganin babu wannan. Su a gurin su saboda suna ganin ainihin wajen hadisi Ibn Mas'udu, ban ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya haɗa wata sallah ba a lokacin ta ba sai wa'annan salloli guda biyu. Sai suka ɗauka to ai kaga ya nuna babu wata sallah da ya tabbata an yi jam'in ta sai wa'annan sallolin guda biyu a Muzdalifa. Saboda haka sai suke ganin a halin tafiya ba za ka haɗa jam'in azhar da la'asar ko magariba da isha ba. Wannan fa a gurin su Hanifawa ne. Yawa, to amma kuma su malamai sun musu idraki a nan wada. Yawa, wanda su Hanifawan kuma ko ba su faɗe shi ba, suka ce to ai faɗin shi wannan faɗin yana da mafhumi. Yawa, ƙarashinsa abin da zai dace su ci idan lam yu'ariduhu mantuqun, abin da suka ce ɗin nan wannan ya nuna cewa ba za a yi sallar jam'i a cikin halin tafiya ba sai in babu wani nassi, wani mantuki wanda ya zo kuma ya mu'araba da shi. Amma tunda ya tabbata a cikin tafiya shugaba sallallahu alaihi wasallama an yi haɗa salloli, gashi nan hadisin Mu'adh bin Jabal an haɗa, gashi nan tafiya ta Buka an haɗa, manzo Allah sallallahu alaihi ya haɗa jam'i, ga sahabbai ne da sun haɗa jam'i a cikin halin tafiya. Na'am.
حدثنا عبد الله بن رجاء حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد قال:
Shi yasa wannan shugabanni namu Allah ya saka musu da alheri. Yawwa, mu te musu addu'a Allah ya sa sun yi aiki, sun haɗa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ƴan uwa mu tsaya mu kula. Yanzu wani zamani ne ya zo mana, dole mutum su ya tsaya ya kula da imaninsa da imanin ƴaƴansa da waɗanda Allah ya koro masa suke tare da shi. Wani zamani ne ya zo mana yanzu sai ka ga hatta waɗannan hadisan ingantattun hadisai ga ana kawo musu hari wanda da ba a san haka ba, sai ga ana fito da abubuwa ana kawo shakku a cikinsu. To duk wanda ya kawo ma magana a cikin irin wannan littafan nan na magabata a yanzu, duk wanda ya kawo ma dai duk saninsa da sunna dai bai kai Maulana Shehu Ibrahim ba. Duk tsayawarsa kan addini da soyayyar shugaba da kishin shugaba bai kai Shehu ba, bai kai kuma magabatan na irin su Imamu Suyuti ba, irin su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su Imamu Nawawi. To duk wannan matsalolin ba su gano ba, sai kai ɗai yanzu zaka ce a cikin wannan littafin ka gano wasu matsaloli wanda bai kamata ba. Da Allah ya rufe suka ce duk ba su gano ba sai kai a yanzu. Isa yan uwa da Allah mu tsaya mu kula. Yawwa, abin da magabatan da muka ga suna kansa na sha'anin addinin nan, kamar malika wannan abin da suka zo da shi suka fahimce shi a cikin sunna da irin magabatan malamanmu, mu tsaya nan. In wani ya zo ka mana wata fahimta gashi gashi gashi, kaga shi ya zo da abin, ka bar man kayansa, mu dai mu tsaya kan magabatanmu. In wani hijabi ne mun yadda mu mahajubai ne, in wani rashin sani ne mu gidada ne, mun yadda da gidadawanmu, amma mu tsaya akan abin da muka ga gaba gabatanmu suna kansa na sha'anin addini. Yawwa, ba abin da magabatanmu irin su Imamu Suyuti ba su yi bayaninsa ba, abin da ba su yi bayaninsa ba, irin Maluku da almadaransa Malika ba abin da ba su yi bayaninsa ba na addini. Malaman nan irin su Imamul Bukhari su Muslimu sun yi aiki wajen tantance sunnar Annabi. To yanzu sai ga an zo ana kawo hari, yanzu misali ana kawo hari cikin littafin, hatta su ma sahabbai kaga ana taɓa janabunsu, ana taɓa su, ana kawo shakku a ciki.
To duk wannan abin da ake zuwa da su yanzu Maulana Shehu Ibrahim duk bai gani ba, kafi shi kaifin zaka'i. Sai kai yanzu wani mutum ya zo ya ce ya gano wani abu wanda bai kamata ba, ya gano wani ciska ga sahabbai, duk waɗannan magabatan ba su gani ba, irin su Imamun Nawawi da sauransu, duk ba su gani ba. Mala Allah mu tsaya mu kula, yawwa mu tsaya mu kula, yawwa mu tsaya mu kula, kada mu yadda a zo a yi mana yawo da hankali. Yawwa kamar irin abin da muke kansa ne na ɗariƙa, na ɗariƙan nan na Tijjaniya, mun zauna da malamanmu sun nuna mana me ɗariƙa, mun karanta littafansu, ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta manzan Allah. Abin da Maulana Shu'aibu ya bayani a cikin Nahar Rashadi kenan, in ka duba Rimahu shi za gani, in ka duba littafan ɗariƙa haka za gani, kuma za ka gani mu'assasatun alal kitabi wa sunna, cewa an kafa harshasinta ne akan bin sunnar annabi da kuma alƙur'ani. Abin da yake cikin ta istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, da karatun alƙur'ani da kuma tabbatuwa kan sunnar annabi, kamar da Maimunatul Murid ya faɗa, kaza ka ti'il ma bihil hadi amar wa tarku ma anhu nahana wa zajar. Aikata abin da annabi ya zo yana daga cikin babban sharaɗin ɗariƙa, sai ka riƙe aikin annabi, kuma duk abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi hani gabarinsa, kai ma ka hani gabarin wannan abin. Ka ji ɗariƙa. Haka Shehu Mushe Ibrahim ya faɗa, wa in qulta hazzal wurd na haja Muhammad, aqulu na amu dini lil safai, famal wurd illa zikrullahi wahdahu, tusalli ala al muqtar khairu wara'i. In ka ce wannan ɗariƙa ta annabi ce, in ce ta annabi ce, saboda babu a komai a ciki sai zikiri, sai salatin annabi, sai la ilaha illallah, sai ɗabi'u masu kyau. To yau sai wasu su zo sai ga sun fito da wani abu cikin ɗariƙa wanda kai baka kan shi ba, ba mu gani gurin magabatanmu ba, ba mu gani gurin shehunanmu ba, sun fito da wani abu wanda babu shi a ciki, sai mu bi su. To ba za abin da muka ga wa'annan dattijan nan namu masu taƙawa, irin su Shehu Atiku, irin su Shehu Sani Kafanga, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Gibrima, irin su Shehu Kafingi, wa'annan dai almajiran Maulana Shehu Ibrahim, malamanmu kuma suka cafa a gurinsu, muka ga taƙawa, mu tsaya nan. Mun yadda mu mahajubai ne, ba mu san komai ba, mu tsaya nan, mun tsaya nan. Shehu mu Shehu Aliyu Harazimi, duk wanda ya zuna da shi in ban da tsoron Allah da aikin annabi ba wanda zai gani. Shi ma kuma a gurin waɗannan malaman nasu ya dosana, su kuma daga Shehu Ibrahim aikin annabi za ka gani a tare da su. Sai wani ya zo kawai ya ta shirgi, ya ta shirgi, yana wasu abubuwa ba su kamata ba, ko kuma sai a ce goma bi shi, wannan shine wayewa, shine faiba. A'a, abin da kaga waɗannan suna kansa shine faiba. Waɗannan magabatan dattijan namu, waɗannan shehunan namu, abin da suke kansa tsantsar takawa. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yazanuna allazina amanu wa kanu yattaquna. Alamar waliyai imani da takawa. Isa da Allah mu tsaya mu kula, kar abu a dinga mana wasa da hankali. A bakka kai da kai mahajubin ne, kai da baka sani ba, eh duk abin da za a ga mana mu mahajubai ne mun yadda, amma muna nan abin da muka ga wa'annan tsofaffin namu dattijan namu suna kansa na bin gaskiya. Mun yadda ba mu sani ba, ba mu iya ba. To mu je. Alhamdulillah. So mun kai babin ku, mu tsaya nan, lokaci yayi. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, Allah ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, ƙara jadda rahama da shi. Allah gafarta mana, gafarta iyayenmu, Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu duk inda muke, duk inda muke Allah ka kiyaye mu. Matafiyan mu ko a ina suke Allah daman da su lafiya. Akwai ƴan uwa da suka tafi Kaulaha, har yanzu dai wasu ba a samu labarin su ba. Ƴan uwanmu ne sun haɗu da sun ɓace a hanya. To muna addu'a Ubangiji Allah ka fito da su. Allah ka bayyanar da su duk a halin da suke ciki, Allah ka yi musu li'ifi.
Duk yadda suke, Allah ka musulmi ka kiyaye imanin su, ka kiyaye su. Allah ka dawo mana da su. Allah ka dawo mana da su. Allah ka dawo da su. Kuma da irin Allah ka tsare mu irin bala'i na wannan lokacin, Allah ka tsare mu duk abin da muke tsoro muke shayi ga addinin mu ko ga duniyar mu, Ubangiji Allah ka ije mana. Duk abin da muke shayi Allah ka ije mana. Allah ka laddafa al'umma annabi. Allah ka laddafa al'umma annabi. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, kiya mu dukkan shururin zamani, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin hasidi, sharrin dukkan miya hasada. Allah ka tsare mu. Allah ka ɗaga musulunci, ka ɗaga musulunci da musulmai. Allah ka ɗaga musulunci da musulmai. Allah ka kaskanta kafirci da kafirai. Ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka amintar da mu, abin da ya dame mu Allah ka mana maganin sa. Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Shugabanninmu ko na ƙasar nan, Allah ka sa musu tausayi a zuciyarsu. Allah ka jefa musu tausayin talakawa su dinga abin da ya kamata dan albarka annabi. Allah ka tsaye da zuciyarmu kan Allah, ka tsaye da zuciyarmu kan annabi. Allah ka karata mu a hannun wani. Allah ka yadda mu rataye mu dogara da wani. Allah ka sa mu rataye da kai. Allah ka ba mu ratayo da annabi. Fatiha ɗaya, salatul fati uku. Assalamu alaikum. اللهم صل على سيدنا وعلى آله حق من العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.